وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. Yan uwa, hudubar mu ta yau cika maki ce ga jerin hudubobin da babban liman ya jero akan falalar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya fara da Sayyidina Abubakar, ya yi Umar, ya yi Usman, yana da niyyar zai yi akan Aliyu wannan satin, Allah ya ƙara yadda a gare su gaba ɗaya, sai kuma tafiya ta same shi. To, ala ayyi halin, za mu ɗora daga inda ya tsaya. Hudubar za ta yi magana ne akan Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in. Sayyidina Ali, asalin sunansa dai shine Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib bin Hashim. Mahaifinsa kuma shine Abu Talib. Abu Talib wa ne ga baffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi. A cikin jerin familin, Abdullahi mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙaramin cikinsu. Lokacin da ya rasu kafin a haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah da ya taso ya koma ƙarƙashin kulawar Abu Ɗalib. Daga ƙarshe, Abu Ɗalib mutum ne mai yawan iyali, yana da 'ya'ya masu yawa, kuma yana da ƙarancin abin hannu. Amma a duk da haka shi ya raini manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare su gaba ɗaya, da ya taso shi ma sai manzan Allah ya ɗauko shi ya dawo da shi gidansa. Mahaifiyar Sayyidina Ali ita ce Fatima binta Asad, ita ma jini ce na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Sayyidina Ali ta kowane ɓangare jinin gidan manzan Allah ne shi sallallahu alaihi wasallam. An haife shi a Ka'aba shekara ta 600 ko 601 miladiya. An yi saɓani, wasu sun ce a cikin Ka'aba aka haife shi, wasu kuma sun ce ba a cikin Ka'aba aka haife shi ba. Zance mafi inganci shine ruwayar da ta zo ta ce an haife shi a cikin Ka'aba ba ta da isnadi, shi yasa malamai ba su karɓa ba. Sun tsaya akan dai cewa an haife shi a cikin garin Makka. Shigarsa musulunci, Sayyidina Ali shine mutum na farko a cikin jerin samari wanda ya karɓi addinin musulunci, idan ka cire Nana Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta, da kuma Sayyidina Abubakar a ɓangaren maza manya. To a ɓangaren matasa Sayyidina Ali shine na farko. Ya karɓi musulunci tun yana da shekara 9 ko 10. Yayan wana masu girma, rayuwarsa tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka faɗa, ya taso a gidan manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ɗauko shi ya kawo shi gabansa, ya raine shi har zuwa girmansa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance shi ne wanda ya ba wa Sayyidina Ali tarbiyya. Tarbiyya da Sayyidina Ali ya samu daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, don haka ake cewa halayensa irin halayen manzan Allah ne, saboda kwabo da kwabo tun yana shekara 10 komai da komai ya kwafe na halayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali ya kasance mai biyayya ne da aminci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana mai tsananin biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma A fagen yaƙi ya bi manzan Allah kusan duk yaƙe-yaƙen da manzan Allah ya tafi, in banda ka cire yaƙin Tabuk. Wannan manzan Allah ya bar shi a gida, ya ce ya riƙe masa Madina. Har na Ali ke cewa, "Ya Rasulallah, za ka tafi ka banni a cikin mata da yara?" Manzo Allah yake cewa, "Ba ka so ka zama kamar Haruna a wajen Annabi Musa ba ni a gurina?" Sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali ya halarci yaƙin Badar, ya halarci na Uhudu, ya halarci na Khandak, ya halarci na Khaibar, ya halarci yaƙin Hunain. A duk yaƙe-yaƙe da manzan Allah ya kusan guda 27, wa'annan su ne farko, su ne ma'araka ta farko. Kuma a wannan lokaci malamai suka ce ya nuna jarumta da ba a taɓa ganin wani saurayi ya nuna irinta ba. Suka ba da misali da yaƙin Handak, suka ce shine wanda ya tunkari Amru ɗan Abduwuddin, kuma shine ya halaka shi. Sayyidina Ali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura masa ƴarsa na Fadima, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Na Fadima ta haifa masa ‘'ya'ya, akwai Hassan, akwai Hussein. Duk da cewa malamai sun ce ba fa ‘'yan biyu ba ne, ratarsu ma a haihuwa ta kai wajen wata 10 tsakaninsu. Wayannan samari su ne a cikin hadisin Muslim manzo Allah yake cewa samarin gidan aljanna. Amma yayan uwa, mu sani ba waɗannan ne kaɗai 'ya'yan Sayyidina Ali ba. Bayan wafatin na Fatima, Sayyidina Ali ya auri mata ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma duk wanda ya aura sun hayayyafa tare da shi. Daga cikin 'ya'yansa akwai wanda ya sa wa suna Abubakar. Daga cikin 'ya'yansa akwai wanda ya sa wa suna Umar. Wannan yana nuna me? Kamar Sayyidina Ali amsa yake ba wa masu zagin sahabbai, suke cewa su Abubakar da Umar suna adawa da Sayyidina Ali. Duk mutumin da yake adawa da kai, babu yadda za a yi ya haifi ɗa ya saka masa sunan abokin ƙiyayyarsa. Amma shi a yayayensa ya saka Abubakar, ya saka Umar, wata ruwaya ma aka ce ya sa Uthman. Don haka yayan uwana masu girma, zamanin mulkinsa ya zama khalifa na huɗu bayan shahadar Sayyidina Usman bin Affan a shekara ta 35 bayan hijira. Ya fuskanci matsaloli masu tarin yawa a lokacin jagorancinsa, saboda a lokacin nan al'ummar musulmi sun samu kansu a cikin ruɗani sakamakon kashe Sayyidina Usman, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Yan uwana masu girma, matsalar da ya fara fuskanta ta farko ita ce yaƙin Jamal, wanda aka yi shi a shekara ta 36 bayan hijira. Wannan yaƙi ya faru ne tsakaninsa da wasu da cikin sahabbai ƙarƙashin jagorancin Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, da Ɗalha da Zubair. Amma ya uwa, mu sani ba kamar yadda ake faɗa ba cewa Nana Aisha ta zo ne ta yaƙe shi. A'a, ba haka magana take ba. Nana Aisha ba ta fito da niyyar ta yaƙi Sayyidina Ali ba. Haka Sayyidina Ali bai fito da niyyar yaƙi Nana Aisha ba. Ta fito neman me? Dalilin fitowarsu fansar jinin Sayyidina Usman. Sun fito ne akan cewa lalle sai an nemo culprit wanda suka halaka Sayyidina Usman, an hukunta su. Sayyidina Ali ya yi musu bayani, bayani gamsasshen bayani. Dalilan da ya kawo musu shine a yanzu aka ɗau wannan matakin, za a haɗa da wanda ya yi da wanda bai ba. A bari a nutsu, Sai a bi su a kamo su, sai a hukunta su. Aka zauna tsakaninsa da su, aka yi sulhu cikin dare. Kamar yadda na faɗa, dukkan ɓangarori biyun ba wanda ya fito da niyyar yaƙi. Bayan an gama sulhu, an cimma daidaito, ɓangaren na Aisha sun gamsu da hujjojin da Sayyidina Ali ya kawo. Ana shirin gari ya waye a koma gida. Cikin daren waɗanda suka hallaka Sayyidina Usman, tunda Allied Forces ne aka hada, wasu ma daga nan Afirka aka ɗebe su, daga Misra aka hada ganganku, su suka hallaka Sayyidina Usman. Sai suka zauna suka ce, to in muka bari gari ya waye a wannan sulhun, kashinmu ya bushe, domin za mu zo hannu. Saboda haka me mafita? Mu raba kanmu biyu, rabinmu mu shiga runduna Aisha, rabinmu mu tsaya a ta Aliyu. In dare ya tsala, rabinmu su kawo farmaki ɗaya ɓangaren, ɗayan masu mai da martani. Idan ta hargitse sai mu tsira. Babu wanda ya san da wannan sai su da suka shirya abinsu. Haka ne kuma ya faru. An rabu, kowa ya koma tantinsa. Ana cikin bacci kuma sai rigima ta kare. Shikenan sai yaƙi ya balle. Nana Aisha ta hau kan raƙumi, shi yasa ake ce masa yaƙin raƙumi, waƙatu Jamal. A tsaka da yaƙin ne Ɗalha da Zubair duk suka rasa rawukansu, suka mutu a wannan lokacin, da sauran wasu sahabbai. Ita kanta da take kan raƙumin, sai da wani ya jefe raƙuminta da mashi a wuya. Wasu kuma suka ce zuwaye ya sari wuyan raƙuminta ta faɗo. Sai na Ali shi ya kama ta agaji da wasu daga cikin tawagarsa, suka ba ta kwaba, aka ɗauke ta, aka ɗora ta a wani raƙumin, ya sa aka raka ta har Madina tare da girmamawa. Yayan wana masu girma, bayan wannan yaƙi Nana Aisha ta koma Madina ta zauna. Wannan shine farkon rigimar da ya fara fuskanta a matsayinsa na khalifa. Kaga duk abin da yake gudu kai ya faru, sai da ya faru. To wannan abin ya faru ne da ganganci koko da kaddara ya faru? Saboda haka, yayan wana masu girma, a shekara ta 37 bayan hijira, shekara ɗaya kenan baya, sai kuma yaƙi ya sake tashi tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya ƙara yadda a gare su, akan dai waccan mas'alar ta baya cewa sai an nemo jinin Usman. A lokacin Muawiya yana gwamna a Sham, ya ƙi wa Sayyidina Ali mubaya'a, cewa sai Sayyidina Ali ya kamo wayannan mutanen ya hukunta su. Sayyidina Ali kuma ya nuna masa implication kamar yadda ya nuna wa su Nana Aisha. Amma abin da Allah ya kaddara ba kai saka kautar da shi ba. Wannan bai sa an gamsu ba, sai da aka yaƙi wanda mutane da yawa sun rasa ransu. Kuma wannan yaƙin shi ya jawo rarrabuwar kan musulmi. Wannan yaƙin shi ya jawo Sayyidina Ali ya rasa mulkinsa. Wannan yaƙin shi ya jawo Sayyidina Ali ya rasa ransa gaba ɗaya. Yayan wana masu girma, mu nemi gafara Allah. Lalle Allah mai gafara ne. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan yaƙi ya ɗau tsawon lokaci ana yi. Daga ƙarshe aka zo aka ce a yi sulhu. Aka yadda a yi sulhu. A wajen sulhu, ɓangaren Mu'awiya suka ce sai Sayyidina Ali ya yadda shi ba halifa ba ne. Ya ce ya yadda a yi sulhu. Ana gaya masa wannan kalmar, sai ya tuno abin da manzo Allah ya gaya masa a sulhun Hudaybiya, lokacin da aka ce a rubuta min Muhammadu Rasulullah. Sahal ya ce ai da sun yadda Rasulullahi ne da ba su rigima ba, sai dai a sa min Muhammadu bin Abdullah.
A goge Rasulullah. Sayyidina Ali ne mai rubutawa. Manzo Allah ya ce ya goge, ya ce, "Ya Rasulullah, ba zan iya gogewa ba." Manzo Allah ya kalle shi ya ce, "Da sannu sai an jarrabe ka da wannan." Kuma sai da abin ya faru. Aka ce sai ka goge Amirul Muminina sannan ma za a yi sulhun. Ya ce ya yarda a goge. Yana faɗin wannan ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah." Ya faɗa mun shekaru da yawa, ya ce za a jarrabe ni da wannan, gashi kuma abin ya zo ya faru, ya faru. Yayan wana masu girma, sakamakon wannan sasantawa, ɓangaren Sayyidina Ali suka rabu gida biyu. Aka samu wasu mutane da ake ce musu Kawarij, suka zo suka ce ba su yadda da Mu'awiyan ba, ba su yadda da Alin ba ma gaba ɗaya, yaƙar ma Sayyidina Ali za su. Sayyidina Ali ya fito ya tare su a wani guri da ake ce masa Nahawand. Allah ya bashi nasara a kansu. A duk da ya yi nasara da su ɗin, akwai burbushinsu wanda suka gudu suka koma Iraq, wanda Abdullahi bin Abbas shi ya je ya jawo hankalinsu. A cikin su 4,000, sai da ya rinjaye mutum 2,000 daga cikinsu. Yayan wana masu girma, kamar yadda muka faɗa, wannan abin shi ya jawo sanadiyar rasuwar Sayyidina Ali. A Kufa ya fito zai tafi masallaci ranar 21 ga watan Ramadan, hijira tana da shekara 40. Abdurrahman bin Muljam ya laɓe a kwana, ɗaya daga cikin Kawarij, da takobi mai guba. Sayyidina Ali yana kawo kai ya sare shi a goshi. Wannan shine sanadiyar ajalinsa. Ya rasu yana da shekaru kusan 63. Ya bar bayansa zuriya mai albarka. Yayan wana masu girma, daga cikin ayoyi da hadisai da suka yi nuni da falalarsa da girmansa, za mu tsakuro kaɗan daga ciki. A cikin Alkur'ani, cikin Suratul Ahzab, Allah yana cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, inna ma yuridullahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yudahhirukum tadhira." Lalle Allah yana nufin ya tafiyar da ƙazanta daga gare ku, ya iyalan gida, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Malamai da dama suka ce wannan aya ta sauka ne akan Ahlul Bait. Lokacin kuma da ta sauka, manzo Allah da bargo a jikinsa, da Hassan da Husaini da Fadima da Ali, ya rufe su da bargon, ya ce, "Ya Allah, wannan iyalaina ne, waɗannan iyalaina ne." Wannan yana nuna, malamai suka ce yana daga cikin aya da take nuna daraja da falala irin tasa Sayyidina Ali. Sannan ya zo inda Allah yake cewa: "Qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum." A wannan lokacin da za a yi muƙabala ne tsakanin manzon Allah da Kiristocin Najran, manzon Allah yake cewa da Hassan da Husaini, "Ku zo mu tafi bayan gari, kun wadatar, kun wadatar ma." Ɗaya daga cikin Kiristocin yake cewa da ɗan uwansa, "Idan annabin gaskiya ne, kar mi wannan muƙabalar da shi, in yi mana addu'a za ta kama mu." Ba ya baya muƙabalar ba. Malamai suka ce wannan ma tana nuna falala da daraja ta family na Sayyidina Ali. Sannan kuma ya zo a cikin Suratul Bakara inda Allah yake cewa: "Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtiga'a mardatillah." Malamai suka ce wannan aya ita ma ta sauka ne lokacin da Sayyidina Ali ya zo kan gadon manzan Allah ya kwanta, sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka gama ƙulla makirci cewa aka zaɓo samari daga ƙabilu 12 da takubbansu su samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su yi masa kisa farar ɗaya. Sayyidina Ali ne je kwanta a wannan shimfidar a wannan lokacin domin ya kautar da hankalinsu daga wa, maimakon su samu manzan Allah, shi su same shi. Aka ce wannan ayan ma tana daga cikin ayoyi da suke nuna falalar Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: Anta minni bi manzilati Haruna min Musa, illa annahu la nabiyya ba'di. Kai Sayyidina Ali, matsayinka a gurina kamar matsayin Annabi Haruna ne a wajen Annabi Musa, sai dai bayana babu wani annabi, babu annabi a bayana. Sannan kuma har yau ya zo a cikin ruwayar da Imam Muslim ya fitar, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gargaɗin sahabbai, yake cewa: "Udhakkirukumullah fi ahli bait, ina muku gargaɗi game da iyalan gidana." Har sau uku yana maimaita wannan kalma. Wayannan duk suna daga cikin falala, in ji malamai, da suke nuna falalar Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare su gaba ɗaya. Yayan wana masu girma, Sayyidina Ali yana da matsayi na musamman a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma addinin Musulunci. Hadisai da dama sun yi nuni, kamar yadda muka faɗa, irin iliminsa, faƙihi ne a cikin sahabbai, malamin sahabbai ne. Sayyidina Umar yana jinjina wa Sayyidina Ali, duk da akwai hadisi da ake jinginawa domin a yi cin fuska ga Sayyidina Umar cewa ba dan Aliyu ba da Umar ya halaka. Na farko, kamar da malamai suka ce, Shehul Islam yake cewa in hadisin ma ya inganta, to ba ma Sayyidina Ali ne aka yi magana a kansa ba, ba ma shi ya faɗi wannan magana ba, in har ma ya inganta, balle bai inganta ba. Yayan wana masu girma, mutum ne Sayyidina Ali jajirtacce. Wannan malamai suka ce ya nuna lokacin da hatsaniya ta taso, in ba dan jajirtaccen shugaba ba ne, da a lokacin Musuluncin gaba ɗaya ya tarwatsi gaba ɗaya. Yayan wana masu girma, mu sani babu ƙiyayya tsakanin sahabbai, babu adawa tsakaninsu, saboda nassin Alkur'ani da ya zo ya ce: "Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashudda'u alal kuffari ruhama'u bainahum." In ka ce da ƙiyayya, to ka karya ruhama'u bainahum, wanda mahalicci ne ya faɗa, masu jin ƙaunar junansu ne, masu jin ƙan junansu ne. Yayan wana masu girma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da zai yi wafati bai ayyana halifa ba takamaimai ya ce ga wana khalifa ne. Manzo Allah bai faɗi wannan ba. Sai dai malamai suka ce yayi isharori akan sahabbai, isharori, amma dai bai ayyana wane a matsayin me khalifa a bayansa ba. Sai dai wasu suna ganin faɗin Allah da yake cewa: "Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'una", tana magana ne akan Sayyidina Ali kuma da shugabanci, cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine khalifa. To sai dai malamai suka ce wannan ayar da ake kafa hujja da ita ba ta da dalili, babu wani dalili da za a dogara da ita a tabbatar da cewa Sayyidina Ali shine khalifa a bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka koro dalilai kamar haka. Na ɗaya, suka ce aya tana magana ne akan kada musulmai ko muminai su ƙaunaci kafirai, su ɗauke su a matsayin majibinta al'amarinsu. A'a, su dawo da ƙauna da jibinta al'amari zuwa ga Allah da manzansa. Sannan kuma ayar tana magana ne akan cewa an ba da zakka yayin da ake cikin ruku'u. Suka ce na farko dai, Sayyidina Ali kowa ya sani ba shi da nisabi da ya kai zakka, bai mallaki dukiya da ta kai ya ba da zakka ba. Bilhassal ma lokacin da zai aure, da aka ce ina sadaki, cewa ya babu. Ce ina sadaki, ce babu. Manzo Allah ya ce ina silkenka na hudamiya, ya ce ka bata a matsayin sadaki. Suka ce to da yana da kuɗin da zai yi zakka, da an sani a tarihi a rubuce. Dalilinsu na biyu, Kalmar da ta zo inna ma waliyukumullahu, suka ce kalma alwulaya in wau ɗin ya zo da wasali a ƙasa alwilaya ya sha bamban da idan wau ɗin ya zo da wasali a sama alwalaya. Na farko wilaya da wasali a ƙasa, malamai suka ce shi yake nuna shugabanci. A nan kuma ba haka ayat ta zo ba, wasalin wau ɗin ba a ƙasa ya zo ba, a sama ya zo. To zuwansa a sama kuma ba shugabanci yake nuna ba. Me yake nunawa? Jibintar lamari da ƙauna. Kar ka ɗauki kafirai za su jibinci lamarinka, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kar ka taɓa tunanin kafiri wai zai ƙaunace ka, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Suka ce dalili na gaba tana magana ne akan muminai, ba akan mutum ɗaya ba. Inna ma waliyukumullahu aka ce, ba ta aka ce inna ma wali ba ta aka ce waliyinka kai kaɗai ba, a'a, waliyinku aka ce. Ku da yawa ake magana anan, ba shi kaɗai ake magana ba. Dalilinsu na ƙarshe suka ce daga cikin abubuwan da ake ba da zakka a musulunci babu zobe, babu zobe. Ana ba da zakka akan zinare, azurfa, kayan marmari, ai kayan amfanin gona da ma'adanai na ƙasa, a kansu ake ba da zakka. Shi kuma zobe ya cire yana ruku'u, wani mutum ya shigo yana bara ya miƙa masa zoben hannunsa ya cire ya baya. Sannan suna kafa dalili da hadisin Gadir Qum, man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, cewa Sayyidina Ali shine khalifa a bayan manzan Allah. Nan ma malamai suka ce wannan dalilin da manzan Allah ya faɗi wannan hadisin ya dawo ne, ya zo daidai wani waje da ake ce masa Gadir Qum. Ya aika Sayyidina Ali ya karɓo zakka Yemen. Wasu sun yi gunaguni akan Sayyidina Ali. Gashi an da daga aikin haji, su ma sun samu zuwa wannan aikin haji. Sai wannan maganar ta dawo kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce da su, kun ga duk wanda ya yarda ni jagoransa ne, to Aliyu ma jagoransa ne. Ma'ana duk hukuncin da Aliyu ya yi muku kamar ni ne muku. To malamai ne suka ba da wannan bayanai, da haka suka ce babu wani dalili da ya zo ƙarara wanda manzo Allah ya ce wane shine khalifa na. Al'adar Larabawa in za su zaɓi shugabanni sukan zaɓi manya masu shekaru. Lokacin da manzo Allah ya yi wafati, Sayyidina Ali bai fi shekara 20 da wani abu ba. Sannan malam ya gaya mana huɗu ba da ta wuce cewa a gaban manzon Allah ana faɗa sallallahu alaihi wasallam cewa mafifita a cikin al'umman nan Abubakar, Umar, Usman. Bai taɓa cewa a'a ba. Sai suke ɗora hujjar cewa a jagoranci Abubakar ne gaba, sai suka ba shi a matsayin halifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin wana masu girma, Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi salati da taslimi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik wa akrim wa an'im ala khairi khalqika Muhammad annabi al-ummi wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin wa hami hawdata ad-din ya rabbal alamin. Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Fitintunu da suke tasowa a ƙasarmu, a jiharmu, Allah ka kwantar mana da su. Allah Ubangiji, ka ƙara mana ƙaunar manzan Allah da ganin girmansa da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji, ka kare mu da karewarka, ka zaunar da wannan gari lafiya. Allah, ka kai agajinka Gaza. Ubangiji, ka kai wa mutanen Gaza agajinka. Allah, ka taimake su da runduna daga gare ka. Ya Allah Ubangiji, ka kai musu ɗaukinka. Allah, ka shirya da 'ya'yanmu.
Allah, masu kawo mana ƙwaya don su lalata rayuwar 'ya'yanmu, Allah ga ka ga su. Ubangiji, mun kawo ƙara wajenka, Allah ka ɗaukan mana fansa a kansu. Kowaye kowaye yake yi, Allah ka ɗaukan mana fansa a kansu. Allah ka kare matasan, Allah ka kare matasan. Ba inda ake da matasa, tsagwaron matasa masu bin musulunci sama da Kano, babu, babu wannan. Ko ƙasashen Larabawa babu, babu. Kano ne za ka ga shekara 10, shekara 7, kai shekara 3 ma ana rigima sai ya zo masallaci. Shekara 3 yana rigima sai an zo da shi masallaci. Sai a Kano. Ƙasashen Larabawa ga suna sahun Juma'a yanzu gashi an cika masallaci. Akwai ƙasashen da bai fi sahu ɗaya za mu yi sallah ba, kuma sahu ɗayan ma duk tsaffi, matasan duk ba sa nan. To target ɗin shine jarin al'umma matasanta. In aka rusa matasan, an kashe ku gaba ɗaya. So ba inda ake kawo ƙwaya a Najeriya sama da Kano, babu, babu. To tunda abu ne ya zama haka, wanda suke yi suna ganin sun fi ƙarfin hukuma, to su tuna ba su fi ƙarfin Rabbil Izzati ba. To mu mun kai kuka, mun kai kuka, ya ɗauki fansa a kansu, ya ɗaukan mana fansa a kansu. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Fazkurullaha al azim al jalil yazkurkum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum wad'uhu yastajib lakum. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Allahu akbar.